Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je kai select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da kasa ƙaryata sun suka faɗi ƙarya. Misali yanzu ɗauka wannan Bukhari ɗin nan, kun ga an faɗa maka cewa ai wannan littafin banda Ƙur'ani duk duniya ba littafi ba. Kuma ma an gaya maka kafin a rubuta sai ya yi alwala, ya yi sallah, ya yi nafila, sai ya nemi zaɓin Allah ma. Kai hadisin ma in ya sai ma a wasu ma gani sai ma ya yi mafarki ma annabi ya ce ma eh wannan ingantacce. Daman tun ma kafin sa shi ma babansa ma mafarki ya yi da mahuci a hannunsa yana fita, aka ce to ai za ka haifi wani ɗa ne da zai kore wa annabi wasu miyagun maganganu. A nan kuma an yi da mafarki ba, amma kai ka ce shewa da ne ya mafarki da ruja da ma'aikin Allah ya ce kaza, sai a ce ƙarya ne. Amma a nan kuma an yi da mafarki, inda nan kuma wa ta shafa? Buhari ta shafa. Wannan tsarkakewar ita take haifar da har mutum ya ji cewa yana ya isa ya ƙirƙiri wani abu ko ya faɗi wani abu a cikin addini. Kai ma ka dinga kallon mutum a matsayin kamar wani daban ne, duk abin da ya faɗa haka ne. Kai in bayan da alhamdulillah hujja da ta kai hujja, da yawa waɗansu mutanen da suke aka ce Bukhari kamar sahabi ma aka kawai sahabi ne, kamar ka ce abun nan ma da ibi ne, kamar ma wani kafirci ka kirkiro maka, ta inda har ake iya ma samun ƙwarin gwiwa an Allah ya faɗa abu, amma a rawaito saban sa Bukhari kuma a kasa ƙaryata, sai a ce abin maganar abu ce ta manya wanda sai dai a shi Allah ya kare. Har take kaiwa idan aka gaya wa mutum ayar Qur'ani ko aka gaya ma addini, sai ya dinga cewa shi yana nan akan abin da iyaye da kakanni suke kai, ma'ana waɗancan littattafan. Shi ne Allah yake gaya mana a Bakar aya ta 170: wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. Allah ya ce awa law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Idan aka gaya musu, aka kira su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sai su ce a'a, mu muna kan abin da muka sami iyayenmu a kai. Allah ya ce to ko da iyayen ba su gane komai ba, su hankalta sun fahimci komai ba, ko da ba su shirya ba. Yanzu yana da irin yadda ake yaudarar mutane da dama, sai a ce ai abin da aka zo da shi tun magabata ba wanda yake kansa, tun magabata. Ko a ce to ai ko shehu na ma ai shi ma kaza ya ce, to kenan kana nufin shehu na ma kuskure yake? Ai shi shehu ne yana da uzuri tunda baka zamani da shi ba, wata iya fahimtar da yawa addini ke, ko kuma ƙarya ma ake ma shi bai faɗa ba, wani ne kawai ya rubuta. Domin da soyayya da ƙiyayya abu biyun nan sukan sa a ƙi wato bin gaskiya idan aka samu wanda yake da san rai. Idan kana son mutum sai ka tsaya akan abin da yake tsaye akan ba tare da kayi zurfin bincike. Wanda kuma mu alhamdulillah kun ga wannan shine abin da a matakin farko Ashabul Kahf ta dora mu akai. Malam bai da wannan, shi yasa zai bahasi sai ya ce ku tambayo musu ko kun ji an ce kaza, ko ya ce da kai a guri kaza, kai ma dan ka duba dan ka gani. Kai har ta kai ma zai ce a buɗe shamila, har ta kai zai ce ku karanto isnadin, saboda kar ka ji cewar kamar in ya faɗa kawai dole tilas haka. Kai har ta kai idan aka samu wani lokacin aka faɗi wani ko lambar hadisi ma ba haka ba, zai ce jiya an ce kaza, yau gashi a gyara.
Saɓanin waɗanda su kuma suka faɗa ko tambaya ba ka sani musu, za a ce ka shiru kawai ya isa. Isa alhamdulillah kullum muke gode wa Allah. Kuma shi ne tafiyar shi Abdulkadir, kamar da wani yake ta faɗi, shi Abdulkadir idan ya ba wa mutum ɗariƙa zai ce idan ka riga ni a gurin Allah ka tuna ni. Aka bai ɗau wani rawani ya naɗa wa kansa cewa kawai shi kenan ka je ai ka kama wanda ya riga ya sha ba. Ya gaya ma in ka ma riga shi ka tuna shi. Shi kuma ta inda ake gane malamai irin waɗannan waɗanda suke naɗa wa kansu wannan rawani, wanda suke jin sun sha, wanda wannan yake ba su damar goya maganarsu da maganar Allah, har ta kai ma a fakaice su nuna wa mabiya kamar maganar tasu ma ita ce sama fiye da wanda Allah ya faɗa. Shi kuma Allah ya gaya mana a cikin suratul Tauba: ya ayyuhal ladzina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani da yawa daga malaman Nasara ko malaman Yahudawa da masu ibada na Nasara suna cin dukiyoyin mutane ba tare da haƙƙi ba, sannan kuma suna tushe mutane ga gurin fahimtar gaskiya. A nan Allah yana nuna maka malamai kala biyu, masu ibada kala biyu. Akwai waɗanda suke yin abu don Allah, don addinin Allah ya ɗaukaka. Akwai waɗanda suke yi don kansu, kuma wannan da yake sawa suke don neman duniya, har ta kai la ya'kuluna amwalan nas, suna dinga cin dukiyoyin mutane. Kenan Qur'ani yana nuna maka cewa ka yi taka tsantsan duk inda aka ce ga malami, to ka sani zai zama ɗayan biyun nan: ko dai ya zama to siffarsa siffar malami na Allah ne wanda yake ɗauke da wannan gado na ma'aikin Allah da annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. To ko dai ya zama haka, ko kuma ya zama to malami ne wanda yake da ɗabi'a irin ta ahlul kitabi, Yahudi da Nasara, malami ne mai neman duniya. To in dai mai neman duniya ne kwato, kai ka san ba zai taɓa tsayawa a kan gaskiya ba. Duk inda ya ga gaskiya, to abin da yake fara hangowa akwai abincinsa a gurin wannan gaskiya. Idan babu abincinsa, to zai rufe idansa ya bi inda abincinsa yake, bar wannan gaskiyar. Ta hanyar barin gaskiyar nan, ko dai ya ɓoye ta, ko ya canja mata akala, ya mata tawili, ko ya ƙirƙiro tasa magana ya ɗora ta akan wannan gaskiyar, ba tare kuma da ya damu da me hakan zai haifar masa ba, kafirci ko akasin haka. Shi ne Allah subhanahu wata'ala yake gaya maka akwai waɗanda su kullum akwai munafunci a zuciyarsu. Fa amma allazina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wili. Akwai malaman da munafukai kullum suna bibiyar abin da yake mutashabi, duk abin da zai haifar da fitintunu da su a suke, ba ƙoƙarin kafa gaskiya ba, saboda ne kansu kawai suka sani. Duk lokacin da gaskiya za ta fi, in dai suka fuskanci wannan gaskiyar za ta raba su da mutanen da suke tare da su, za ta raba su da daular duniyarsu, za ta raba su da kuɗi, za ta raba su da shugabanni, to za su yi wannan gaskiyar tawaye. Wannan fa shi ne abin da a yau aka rasa fahimtar Ƙur'ani da wannan sigogi, ya zama da kowa, mafi yawan waɗanda ake ganin malamai, idan irin wannan saboda ta sai ga san zuciyarsu ya zo ya danne musu gaskiya. Kana ganin mutum malami, ana ta faɗansa malami malami, amma wallahi daga lokacin da buƙatar zuciyarsa ta tashi, sai ka nemi iliminsa ka rasa, sai ka nemi shekarunsa ka rasa, ka nemi gogewar da da ake ganinsa da ita ka rasa, saboda daman wannan ilimin shi ne ya zamo kamfanin tatsa a wajensa. Idan yau gaskiya ta bayyana, to zai zama da kenan al'umma ta koma gurin gaskiya. To shi kuma daman bai da wani abu sai tatsar wannan al'ummar, to hankalinsa zai tashi. Su suka rawaito hadisi, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda Abu Dawud ya kawo 3664, Ibn Majah 252 cewa ma'aiki ya ce, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah, duk wanda ya nemi ilimi irin ilimin da ake neman yarda Allah da shi, ma'ana ba ilimin sana'a ba. Shi ilimin sana'a dama kana nema ne don ka yi kyau, wani ya gani ya ce ya yi, shi ma ya kawo maka. A'a, ilimin addini, duk wanda ya yi ilimin addini amma la ya ta'allama, bai koyi ilimin nan ba, illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, sai dan ya samu wani amfanin duniya da wannan ilimin, lam yajid arfal jannati, to ko ƙanshin aljanna ba zai ji ranar alkiyama. Akwai hadisi kuma da aka ce ana jiyo ƙanshin aljanna daga tafiyar shekara 500. Amma duk wanda ya yi ilimi don amfanin duniya, ko ƙanshin aljanna ba zai ji. Amfanin duniyar nan ya haɗa da neman kuɗi, neman gindin zama a gurin masu mulki, neman tarin jama'a, a'a, ka nema don ka wulaƙanta ma wani, duka ya haɗa. Ya za a gane ba don duniya kai da ilimin ka ba? Shine duk inda gaskiya ta bayyana a ganka a gurin. Amma matuƙar ga gaskiya, saboda in ka ce walan wane gaskiya yake faɗe, to ka yi shekaru da jama'a, za a ce ka daɗe kana dasa mutane akan ba daidai ba, za ka ji kunya. Sai ya zama da sai ka dinga mata kwaskwarima, ka dinga juya ta, ka dinga cancanza ta. Yanzu dai ga misali, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya faɗa, a Buhari nan ya kawo guri biyu, Muslim ya kawo guri biyu, ya nuna Ammar bin Yasir, ya ce taqtuluka fi'atin baghiya, amma azzalumai ne za su kashe. Kuma a gaban sahabbai duka annabi ya faɗi wannan labarin, ya yaɗu a gaban mutane, kowa ya sani. Hatta kai amma gini ya taɓa faɗo masa, ana ta cewa amma shi ke na amma ya mutu, gini ya faɗo masa. Ma'aiki ya ce a'a, ku je ku tuno, yana nan. Ai shi amma ƙarshen ma abin da zai sha a rayuwarsa tsiran nono zai sha, kuma azzalumai ne za su kashe shi. Kuma wannan baga'in kowa ya san ma'anarta zalunci, domin ga tana a cikin Qur'ani Allah ya faɗa, Allah yana kuma faɗa mana, wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu zata bainahum fa in bagha ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi
حتى تفيء إلى أمر الله.
Ita idan ɗaya ta yi zalunci akan ɗaya, to sai annabi ya ce azzalumai ne za su kashe. Amma har ma annabi ya ce ya da'uhum ila aljanna, zai kiraye su zuwa aljanna, su kuma za su kiraye shi zuwa wuta. Buhari ya kawo wurin, Muslim din ya kawo, duk sun sani. Sai kuma ya zama na to ga waɗanda kuma suka kashe Ammarin nan, kayan raga su kuma an san su. Amma kuma yau kace ai waɗannan azzalumai ne, kuma sai a yau kanka da zagi da faɗa. Kuma su malaman su za su yi kanka, su za su samu jahilai su ce a ai ba haka ake nufi ba, ai kaza, tare da su san wancan magana. Saboda me? Neman amfanin duniya. Sun yadda su saba wa maganar annabi don cimma burinsu na duniya. Shi ne abin da nan annabi yake faɗa nan. A ƙoƙarin wannan kuma har su samo wa cewa albagai za ta iya kaza, za ta kuma kace a ina aka yi istimalin ta hakan babu. Bagai zalunci, wuce gona da iri, kankara duka. Su kuma sai a yana ma wai daga cikin ta ma tana wai da ma'anar ma adalci, amma tana da ma'ana, to a bashi ma tana da ma'anar adalci. To a nan a wani ma'anar ta zo? Ga annabi kuma ya ce za ka kira su zuwa aljanna, su kuma za su kira zuwa wuta. To wannan adalci kenan? In ya zama na ma'anar ta adalci kenan, shi amma da yake kiran aljanna shi ne yake kiran wuta ke. To amma wannan kwaɗayin duniyar yasa ake canja wannan gaskiya. Misali na biyu, kamar hadisin can na Ummu Haram misali. Gashi hadisi ne cewa annabi sallallahu yana zuwa Quba fa da Ummu Haram Shi to kuma ga wani hadisin kuma shi ma yana Bukhari, yana Muslim, kuma Anas kuma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu baita ahad, baya shiga gidan kowa in dai ba matansa. To baya shiga gidan kowa, kuma gashi yana shiga gidan Ummu Haram. Ba za su haɗu, za su haɗu. To sai su koya kuma wannan, sai a fito da wannan, saboda me? An yi ilimi ne dan neman duniya. Me mutane suke so, me ake ganin zai faranta ran gwamnati, me ake ganin zai za su daɗi a yi kaza, to bari kurum yi kaza. To wannan shi yake bayuwa zuwa ɓoye zancen Allah, wannan yake bayuwa zuwa canza zancen Allah, wannan yake bayuwa zuwa ƙirƙiro wani zancen, wannan yake bayuwa kuma an ƙirƙiro shi a ce haka Allah ma yake so, shi kuma kafirci. Cuta ce hawa hawa, in wannan ta samu sai wannan ta zo, in wannan ta zo sai wannan ta zo. Ƙarshe har mutum ya dinga ganin kamar yana rayuwa musulmi ne, amma kafiri ne. Shi ne faɗin kuma ma'aiki cewa ɗayan ku zai yammata mumini kafin gari ya waye ya zama kafiri. Ya yammata kafiri yana wato ya safiyanta yana mumini kafin yamma zama kafiri. Da yamma yana mumini kafin gari ya waye ya zama kafiri. Saboda me? Saboda zai faɗi wani abu da yake ganin ba komai ba. Yanzu irin wannan gani suke ba ko ai kace kurin ba haka ba ne, ba annabi ka karyata ba, ai ƙoƙarin faɗa kake da malam Aminu Wa'izi. Nan gobe ka san ba da shi kake faɗa ba, annabi kake karyata, inda annabi ne ya faɗa kuma gashi a rubuce. Irin wannan kuma yana da yawa. So da haka wannan faɗin Allah, kaifa takfuruna billahi, ya za ku dinga kafircewa Allah? Ba kawai kawai ka je ka durƙusa ka yi gunki sujjada ba ne kafirci. A'a, matuƙar za ka dinga canza wa Allah zancensa, kafirci. Matuƙar za ka dinga toshe mutane ga biran zancen Allah, kana gindaya wani abu, kafirci. Na biyu yana daga cikin kafircewa Allah ne shine hukunci da wani abin da Allah ya ce a hukunci da shi, ma'ana Qur'ani. Allah ya ce ga yanda yake so, ga yanda za a hukunci, kai kuma ka ce ga yanda za a yi, saboda kana ganin kana kudurta cewa wannan ya fi na Allah kai a wajen Allah. Yana faɗi cikin Ma'ida: wa anzalna ilayka kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq likulli ja'alna minkum shar'atan wa minhaja. Allah ya ce wa anzalna ilayka kitab, ya Rasulullahi, na saukar da littafi a gare ka saboda mai dan kai hukunci da shi, kai hukunci da abin da muka saukar maka, kar ka bi soye-soyen zukatansu, ma'ana kar kai hukunci da wani abin da aka saukar maka. To haka wannan umarni ne ga ma'aikin Allah, amma ga duka halittar Allah, cewa kada mutum ya hukunci da wani abin da Allah ya saukar. Don misali, ka ce a bisa larura kai ka tsinci kanka a matsayin kamar fursunan yaƙi Turawa, dan kamar haka muka zama a halin yanzu. Turawa sun cinye ƙasarka da yaƙi, ka zama fursuna, abin da suka tsara shi za ka yi amfani da shi. To a cikin abubuwan da ake zuwa kotu, kusan ma'amalar rayuwarka kaso 100 ko 99 ai ma'amala ce kai a junanka, ba kotu ake zuwa. To me yasa a wannan ba za ka ɗabbaka addinin ka hukunci da abin da ya shafi addinin ka? Misali, saye da sayarwar mu, ma'amalolinmu na yau da kullum, yi addini a ciki ma, yi addini. Tun daga Allah yana gaya mana a surori da yawa, man lam yahkum bima anzala Allah, wani ya ce fa ulaika humul fasiqun zalimun kafirun. Wanda malamai suka ce hawa hawa ne, wanda yake da iko da zai hukunci da Qur'ani sai ya ƙi, in yana ganin in aka yi da Qur'ani shi ba zai gamsar da shi ba. Shi ne annabi ke faɗe man ibtagha huda min ghairihi adallahu Allah, wanda duk ya nemi shari'a ba ta kan Qur'ani ba, Allah zai fatar da shi. Man tarakahu min jabbar, wanda ya bashi dan kangara, asamahu Allah, Allah zai karya shi. Wanda yake ganin shi in aka yi hukunci da Qur'ani cutuwa zai kaza ko da haka ba za a yi da shi ba, wannan ya kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma yake ganin shi ne daidai, ya yarda daidai ne, amma akwai gudunmuwar da ya kamata shi ma ya bayar wanda za ta kai a yi da shi, Amma ya gaza yin haka, ya zama azzalimi. Da haka abu ne yake hawa-hawa. In yarda da littafin Allah a matsayin shine jagora na hukunci na ibada da hukunci, wanda shi ma kafirci. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Saboda haka duk abin da ɗan adam zai da zai iya kai shi da fita daga cikin wannan da'ira ta musulunci, ya kamata ya taka tsantsan da shi. Isa Allah yake cewa yawa nasu kudu fi silmi kafata, ya ku mutane, ku shigo cikin musulunci baki ɗayansa. Ba yau kana abu kaza, a abu kaza za ka yi kaza, a abu kaza kuma zaɓin kanka za ka yi ba, sai ka shigo cikin musulunci baki ɗaya. Kuma idan da Allah ya sa mu musulmai, musamman kuma waɗanda ake ganin jagorori a cikinmu, sun kwatanta addini a aikace, to da kafirai ma sai sun nemi a yi musu shari'a da musulunci, domin shi ne cikakken adalci. Amma me yasa yau wasu musulman ma suke gudun haka, balle har kafiri ma ya sha'awa yanzu? Saboda mu muka shigar da san ranmu cikin addini. Sai idan Allah ya kai mu ayar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kutiba alaikumul qisas, insha Allah a nan za mu magana akan shi kansa tsarin addini, yanayin ya kotun, ya tsarin kotun musulunci ya kamata ta kasance a musulunci. Sannan mu kuma a yau a ya take, wanda yadda aka tsara ta a yau, son rai da son zuciya ya shiga ciki, shi yasa kake ganin mutane ma suke guje mata. Saboda me? Aƙida ko ra'ayi ko tunani ko fahimta takan shiga ciki, wanda shi kuma za ka yi hukunci da Ƙur'ani, to zallan Ƙur'ani ne, ba ra'ayinka a ciki. Ya Allah ya ma'aikin Allah suka nuna yadda za a yi, haka za a yi. Yana kwa daga ciki shi ne ba zancen wane ɗan wane ne, muna son wane, ba ma son wane, ba wannan a ciki. Ko a na ko na baturen ma da ake faɗi ta aka equality before the law, kowa yana da ƴanci in dai ba doka ya taka. To ba zai waye gari haka kawai kai ka ji ka ƙi mutum, ka tsane shi, saboda haka bari kawai kai amfani da abin nan shari'a, kawai ka kama shi ka ɗaure shi ko ka yi wa wani abu. Ko a wanda ma ake gani na ƙasar, balle kuma na musulunci, wanda su suka rawaito a hadisi, annabi yana cewa da Fatima za ta yi sata, da Fatima ƴar Muhammad za ta yi sata, annabi ce da na yanke hannunta. Ƙarshen dai adalci kenan, wanda ma'aiki yana gaya maka ba fa za ta yi ba, to a ƙaddara ya ce to da sai na yanke hannunta. Amma yau haka ake yin a shari'ar tamu ta musulunci? A'a, a yau gaba ɗaya da mutane da kotuna da waye, mafi yawan yanzu abin da yake rayuwa a ƙasa, abin da ya fi bayyanuwa shine kawai sai abin da mai mulki yake so za. To babban tashin hankalin kuma a ce an yi abin kuma an ce an yanke ne da shari'ar musulunci, ma'ana an yanke da yadda Allah yake so, kuma an wa Allah. Duk da kai sa ranka, to kar ka kuskura ka ce da musulunci kai, domin ka ce da musulunci kai fa ka ce na yi yadda Allah yake so, alhali shi kuma har Allah ba haka yake so. Kai ka san ba yadda Allah yake so kuma kai ba. Wanda ya sa mutane da yawa suke ma shayin ma abu ya kai su a ce ma ka tafi ma shari'a ko a ce misali ta musulunci. Amma wallahi in aka tsaya aka yi shari'a irin yadda Allah ya tsara, waɗanda ba musulmai ba sai sun baro wasu wuraren da ba da alaƙa da shari'a musulunci, sun dawo gurin shari'a musulunci saboda adalcin da yake tattare a cikin Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To shi ne faɗin Allah wannan, kaifa takfuruna billahi, ya za ku kafirce wa Allah, wa kuntum amwatan, alhalin kuna matattu, fa ahyakum, ya raya ku, summa yumitukum, sannan ya kuma ɗauke ranku, summa yuhyikum, sannan ya raya kuma alkiyama ta tashi, summa ilayhi turja'un, sannan kuma gare shi za a mai da ku baki ɗayan ku. Ina sauran lokaci. Don ba.
هو الذي خلقكم وما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو
Allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine ya halitta muku abin da yake ban ƙasa baki ɗayansa. Summa stawa ila samai, sannan ya nufaci sama, fasawwahunna sab'a samawat, ya daidaita ta a matsayin sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Alhalin Allah madaukakin sarki shine masani da komai. Faɗin Allah ya halitta mana komai da yake ban ƙasa, to sai ya togace maka a cikin koman nan da aka halitta akwai abin da ya ce da kai halal ne, akwai kuma abin da ya ce da kai haramun. Ba komai da ya halitta maka a ban ƙasa ba ne yake halal a gare ka. To amma asalin komai halal ne, sai abin da shari'a ta togace. Shi ne ƙa'ida. Komai halal ne, sai shari'a ta ce banda kaza, to sai a cire shi. Isa haka yake a shari'a kuma a komai na ibada. Isa waɗanda ba su gane me bid'a ba suke ta wahalar da kansu. Asalin komai, komai asalinsa halal. Misali, sai mutum ya zo yana maulidi, sai ka zo kana inkari, kana tuhumarsa. A'a, kai ake so ka kawo shi asalin taro, dukkan taro asalinsa halal. Kai ake so yanzu ka kawo abin da ya fidda taron maulidi daga wancan tarurrukan na asali. Sai ka kawo ayar da Allah ya ce banda taron maulidi. Amma in dai babu, to asalin kowane taro halal ne. To sai Allah ya ce amma akwai taron da ake haɗuwa a yi umarni da aikin alkhairi, akwai wanda ba na aikin alkhairi ba. To sai taro ya zama kala biyu kenan. Sai Allah ya ce ta'awanu alal birri wa taqwa, la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya wajen aikata alkhairi, kar ku yi taimakekeniya wajen aikata barna. To kenan duk sanda al'umma za ta taru, abin da ake hange wannan taron me zai haifar? In dai alkhairi ne, to wannan ayar ta shigo ciki. In kuma wannan taron zai haifar da barna ne ƙarshe, to shi ma wannan ayar ta shigo ciki kenan kar. Sai Allah ya kuma ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fa sawfa nutihi ajran azima. Sai Allah ya ce mafi yawan tarurrukan da ake babu alkhairi a ciki, sai taron da aka yi don al'umarni da kyakkyawan aiki, ko a yi sulhu, ko a yi sadaka. Saboda haka wanda diye yana mai neman yarda Allah, to za a ba shi lada mai kyau. Shi kenan kawai. An taɓa yi, ma'aiki ya taɓa yin taron maulidi bai a'a, wannan ayar ta nuna a yi taro ko ne ko ba ta nuna ba. Shi kenan ka gama da wani. Idan mutum bai yadda ba sai ka ce to shi kenan yanzu irin wannan taron yanzu gashi muna yi na tafsiri. Ai duk sun fi mu azama ma a yi sa. Yanzu ka kunna rediyo duk kullum su ne. Amma haƙura ma an ban musu tashoshin. Duk su suke tafsiri. Sai ka ce mato shi kenan annabi ya taɓa zama wani ya ja maka ya yi fassara. Da ta ai taro ne, ai karatu ne, karantar da Qur'ani ake, ai kaza kaza. To ai shine da abin da ake nuna maka taron alheri ne, shi sa ake yin sa. A taron wa'azin ƙasa da ake shekara shekara, a ina aka taɓa yi kai ma? A ai taro ne da ake wa'azin, to shi ne dai ma'anarsu ɗaya da wannan. To komai haka ake bin sa da wannan ƙa'ida. Duk wani abu da za a yi kuma abin nan me asalinsa, yana da asali a musulunci? Eh, in dai yana da asali to shi kenan. Yanzu kai ake buƙatar ka kawo aya da ta tsame wannan abin ta ce babu shi. To haka ma a abincin yau da kullum misali, haka in dabbobi ne, duka dabbobi Allah ya halatta su dan ɗan adam. Ba ma mun wuce ba, Allah ya ce akwai waɗanda ci za, akwai wanda hawa za a yi. Ta nan aka gane an tsame wasu, an ce wannan na ci ne, waɗannan na hawa ne. To haka ma a abinci. Shi sa sai ma yake ce kullum maganar giya, sai ce kullu muskirin haram. Duk abin da zai fitar kawai haram ne, to an gama da wannan babu. Idan duk abin da ba zai fitar ba, ba shi a ciki. To haka ƙa'idar shari'a take, kuma da haka ake fitar da hukunce-hukunce. Amma yau saboda san rai da san zuciya sai aka aje wannan ƙa'ida. Gashi ma kina ta ma ahallallahu fi kitabi fa huwa halal wa ma harrama Allah Kitabi wa huwa haram. Abinda duk Allah ya halatta a Qur'ani shine halal, wanda ya haramta haramun ne. Yace wa ma sakata anhu, abinda Allah ya yi shiru bai ce komai game da shi ba, huwa afuwun lakum rahmatun lakum, rahama ne a gare ku. Ba mantuwa Allah ya ba, a'a, jin kai ne da rahama. Kuma suka ce almaskuta anhu almafu anhu, duk abin da aka yi shiru to afuwa Allah ya yi. Isa Allah ya ce wa ma atakum rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abubuwan mutane za ka duk abin da suke cewa ko za ka ta bid'a, sai ga damar yin sa ne su ba su da shi a lokacin. Amma idan damar yin ta zo, sai ga sun yi irinsa ko wani ne kama da shi kai ko mafi muni ma a kan abin da su suke hana ka, to su kuma sai su zo su yi mafi muni. Mu duba dai da yadda suke ta faɗa akan maganar mace ta yi fito ta yi wa'azi ko ta yi nuna karatu. Amma yau duk inda ka duba social media ana ta ɗora ɗan gidan wannan Jafar da tana ta yi karatu, zama na biyu kenan da malama wanda take ka zama na uku kenan ana ta yaɗa. Ban san abin da ya suke yi. Yau dai gashi su da kansu sun tabbatar wa kansu ashe zalunci suke yi, zaluntar mutane suke da suke ta ƙoƙari. Alhamdulillah, ko ce zaluntar mu suke yi, mu da muke ta ƙoƙarin cewa lalle duniya sai ta san ma'aiki ya haifi ɗa da ake ce mata Sayyada Fatima. Ga yau suna ɗaga 'yar malamin su. Ai yana da almajirai mata ko? Me yasa ba a ba wasu tana wani tafsirin ba sai 'yarsa? Ga zahiri. Amma ita kuma shi ma'aiki ta ɗan ana so a mance da take ai shiru kar ai magana. Kuna ta maulidi, ga shi da ni maulidi Imamu Hassan da Imamu Hussein, duk Imamu toshe ɓarnar gaba. Sai Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Duk abin da zai zama garin yinsa za a kai ga yi, to kar ma a kusance shi, dan a hana ka ma aikata wannan abu. To shi ne wani lokacin kuma za a faɗi abu da sigar haramci ko da sigar umarni na wajibci, amma kuma ana nufin abun mustahabi. Misali alwala, Allah ya ce fankihu faghsilu wujuhakum, fa'u aka yi amfani da ita in za ku yi alwala, idan kuntum ila salati, ko idan kun tashi za ku yi sallah, sai ce yi alwala, faghsilu, sai aka ce fa'u, faghsilu, ku wanke. Sai aka gane wannan fa'u din fa'u ce ta wajibci. To kuma can a wajen aure gashi yana cewa fankihu ma tsaba lakum, na kuma sai malaman na usulul fiqh sai suka gane wannan kuma fankihu din, wannan fa'u din kuma ba ta wajibci ba ce. Yasa akwai hanyoyi da ake fitar da hukunce-hukunce, ba kuma wani an ga ba ce a yi kaza shi ke nasa ce a wannan wajibi ba ne. Akwai ta yadda ake gane. Akwai abin da an ce a bar kaza, ba shi ke sai zama haramun ba ne. A'a, akwai ta yadda ake gane wannan umarni ne na haramci, a'a, wannan hani ne na makaruhi. Ba an hana ka ba ne a matsayin kai ka aikata haram, a'a, makaruhi ne abu. Sai Allah ya ce fakula minha ragadan, ku ci duk abin da kuka ga dama a cikin aljannan nan, sai dai wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiyar. Malamai suka ta saɓani wace bishiya ce wannan, sai alkama ce, a'a, wata bishiya ce kaza. Amma dai shi Allah ya ce kula hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiyar. Kusantar bishiyar nan me zai jawo muku? Fatakuna min zalimin, sai ku zamo cikin waɗanda suka bar abin da yake shine daidai suka yi abin da ba shine daidai ba. To alhamdulillah, lokaci yayi. Allah Ubangiji ya dace da mu. Abin da ba karanta daidai, Allah ka ba mu lada.
Amin.
Wanda kuma muka kuskure, Allah ka yafe mana.
Amin.
Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Kuma insha Allah gobe sai a yi ƙoƙari a samu halarta da wuri. Saboda karatun ƙarfe 9 insha Allah daidai za a fara.
Na'am.
Allah amma kai ne wannan
Na gode.
Cewa a fara 9. Saboda insha Allah ƙarfe 9 za mu fara.
Na'am.
Sai mun faɗa gobe za mu karatu da bisa munasaba da haihuwar Imam Hassan alaihi salam, insha Allah. Allah ya ba mu albarkacin su.
Amin.
Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Abubuwan duk da suke damu zahiri da baɗini, Allah ka mana maganin su. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci.
Amin.
Allah ka karya kafirci. Amirul wa'izina, Allah ka daɗa ɗaukaka shi da daraja shi.
Amin.
Da mutunta shi da kambama shi.
Amin.
Makiya na gida da na waje, Allah ya karya su.
Amin.
Alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Duk inda rawoyin mu suke, Ubangiji Allah ka agaza.
Amin.
Wannan tafiya Allah ka shigo cikin lamarinta.
Amin.
Alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء.
آمين.
لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك.
آمين.
وارزقنا وأنت خير الرازقين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
سر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا